Yadda wani bayan sai sufa ya danne shi, zai bulle daga hannunsa. To abin takaici, abubuwan da yawa irin wannan ma wani ke cewa an binne yasa, wani malami yake faɗa an binne yan mutumin, aka je aka binne, aka tashi yake cewa da Allah jama'a kun san ya aka yan nan ta mutu? Suka ce a. Ya ce wallahi yunwa ce ta kashe ta, kuma ba ɗaya biyu kala kala. To hakika wannan wajibi ne akan malamai, mu ɗaliban ilimi ne, amma malamanmu lallai su dinga magana a huɗu ba, su dinga sanarwa in suna da alaka da wa'ansu masu kuɗi, lallai su musu magana su taimaka. Mun san masu kuɗinmu da dama, kamar su kakanmu Alhaji Amin Ɗan Tata yana taimako. Ni ban taɓa ganin mutum mai taimako irinsa ba, duk da cewa ba mu haɗu da shi sosai ba, amma dai na san taimako, ana ban labari kala kala na taimakawa, kuma ta taimakon da yake a yanzu ba mu san yana yi ba, amma yana yi. To muna so a ƙara da su ɗansa Dangote da su Abdul Samadu, manya-manyan nake faɗa, zan zo ƙanana. Na tsakiyar su ne 'yan singa, su kullum su suke hulɗa da shinkafa, suke hulɗa da abinci. Lallai ya kamata a ce a garin Kano da kewaye a ga canji. Malam Adam yake gama akwai wani mutum, ba sai na faɗi sunansa ba, mai shinkafa ya aika da tirelan motoci Jigawa, ba mu je ya kawo Kano ba. To ya kamata a ce Kano ma an kawo, a kawo masallatai ranar Juma'a ba mutane. Akwai wani malami na Bauchi, shi ma haka ya sa mota aka dinga bada abinci, tirela yana bada abinci. To masu kuɗin manya-manya mun san suna yi, Amin Ɗan Tata yana yi, Dangote yana yi, mahaifiyarsa suna kai abinci asibiti tuntuni, a sakanta masa da alkhairi. Abdul Samad shi ma yana yi. To amma muna so a ƙara, tunda kuɗinsu su kuɗinsu ba ƙaro ba ne. Akwai wanda shi kuɗinsu ƙarau ne, tsoro yake ji, daga ya taɓa sai kuɗin ya ƙare. To su kuɗinsu bai ƙare ba, aljanna za su tafi insha Allah. To da Allah da irinsu da kuma wanda suka ɗan suka ɗara mata kaɗan wajen kuɗi, a taimaka, a taimaka waɗanda ba su da shi. Saboda wallahi rayuwar nan wani kuka ɗaki zai shiga ya kuka, sannan ya goge ya fito, ba abin da ya yi ƙare ya ƙare ƙare ta ƙare. Me za ka siya? Masarar nawa ce? Dubu nawa ce aka gaya wancan satin? 50,000 ko? Na? To 60. A Gombe ne kai aka ce an rage. To 60,000 ta fi shinkafa ma. Ba wanda za ka ce gwara shi. Gero, ana tuwon gero ne, ana tuwon gero, ana tuwon dawa. To amma ya za ka yi? Ba za ka isa ba. Magana kayan miya ba magana. Ballantana abin nan na bakin tukuba, ba magana shi, ba a kallonsa. To da Allah masu kuɗin mu su taimaka, lallai infaqi fi sabilillah alkhairi ne. Ina maganin musiba, yana ƙara kusanci da Allah, yana ƙara imani, yana ƙara tausayi, kuma sannan dukiya ƙaruwa take, ma naqasa malu min sadaqa. Sannan sadakan nan da ake yi tsaftace aikin lada ne. Ta yaya mutum ya aikin ibada bai tsaftato ba, sai Allah ya gyara da wannan aikin da ya sadaka. Khudh amwalihim sadaqatan tutahhiruhum tuzakkihim biha. Sadaka tana tsaftace mutum, ta gyara imaninsa, gyara ayyukansa. Ko mutumin da zai bada sadaka guda ɗaya, daidai yake mutum ya samu zangarniya. Masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mutum ya sa ɗigo ɗaya ko ƙwaya guda ɗaya, Allah zai bashi zangarniya nawa? Nawa ne a cikin zangarniya ko sa nawa? Guda 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. 700 na Allah ninna multiplying ɗinsa uncountably, uncountably. To lallai da Allah mai shi ya taimaka da wanda ba su da shi ta hanyoyi da dama. Akwai hanyoyin da ake yi, kawai mutum ka dire masa buhu a ƙofar gida, kwan kwan kwan, sai kai gaba. Ko ka samu kwalin da baya fashewa ta katanga ka juya masa, ko ka sa masa a soro in baka so a sani. Akwai aikin alkhairi kala kala. To da Allah a taimaka wa juna, ko hanya alert, ka san account ɗinsa, aika masa. Wannan alkhairi ne babba. Sannan magana ta biyu da nake so na yi shine magana akan gwamnan Kano, gwamna, Allah sakanta masa da alkhairi, wanda ya biya kuɗin 'yan makaranta mutum 7,000 a BUK. Wannan alkhairi ne babba. ‘Ya'yanmu da dama sun zama stranded, ba dama su tafi karatu, abinci ma ba a samu ba. Yanzu kuɗin ma zuwa da dawowa ya aka kare. Kana kokawa da ɗan adai ya sau, kana cewa kaza, yana cewa kaza, ka sauka kai ya gaba, saboda ba zai karɓi wannan kuɗin ba. To abinda gwamna ya fara yi a yanzu muna gani alkhairi ne babba. Sannan ya rage tuition fee na colleges of education ko kuma wanda suke tertiary institutions a Kano, gara basa guda biyu. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan aiki da yayi ya zama lada ne a cikin mizanin hasanati. Sannan kuma Allah ya karɓi imaninsa, ya karɓi zuciyarsa, ya dinga aiki masu alkhairi fiye da haka. Hakika shine amfanin gwamnati, mutum ya yi aikin da talaka zai zama mutum.
Wanda yake nan kuma ya kasance mutum ɗin, saboda ka san akwai matsala guda biyu. Akwai mutum da zai taimaka wa talaka ya zama mutum, shi kuma mai kuɗi ya zama talaka. Haka an yi ba kenan. To so muke a tafi da su guda biyu, talaka ya zama mutum, shi kuma mai kuɗi ya ci gaba da zama mai kuɗinsa. Haka an taimaka hanya guda biyu. To irin wannan buƙata ina fata a dinga yawa shugabanninmu addu'a ta alkhairi. Duk shugaban da ya kyautata ta shi da addu'a, wanda kuma abin da kake gani ba daidai ba ne, kai masa kyakkyawan zato, ba aibi ba, ba zagi ba. Har Tinubu da ake gani yana abubuwa, Ahmad wani ke cewa Ahmad na kudu, to musan waye Ahmad na arewa ba. To a gaya masa, a samu masu Yarbanci su gaya masa, tabbas a gaya masa. Za mu yi ta yi ana ta faɗa ta hikima, ba ta aibanta ba. Wallahi lokacin aibantawa ya ƙare. Muddin ana so a yaƙe mu, ana so a sa mu je mu yaƙi ƙarfi da yaji. Muna ganin yadda Faranshi ya ƙasa a zalima, ƙasa ta Faranshi tana yadda take zuƙe mutum da jininsa da lafiyarsa, a mai da mutane talakawa bayi har abada. An ce an daina bauta, amma still ana bauta. Kuma United Nation mai amfani ta? Na ga shugaban ƙasar Brazil yana magana akan cewa menene amfanin United Nation ɗin? Muddin United Nation kina taimaka ana ta yaƙi yaƙi, ba ki kawo peace a duniya ba. Sai a yaƙi ki shiru kawai ki magana shi ke, mai amfanin ki? Kuma a wargaza wannan tsarin. Hisa tsarin BRICS nan da aka fito da shi na South Africa da Brazil da su ƙasar India da China da Russia, su Saudiya sun shiga ƙasashen Laraba da su Jazair, Najeriya ta shiga ciki. A bar harkar zaluncin nan na America da suka mai da mu bayi. America ta dinga karɓar bashi a kanta, kan mutum ne ya sa kuɗi a nan a aljihunsa sai ɗauka ce bashi. Wani haka ne baka ce bashi, su aka rena wayo mu. Idan kuɗin bashin ya ƙare, me za ta yi? Printing ɗin dala za ta yi ta sake dawowa. Kuɗi yana nan. Su wane ne ake musu bashi na hakika? Mu da dala ba tamu ba. Kuma kowa ya shiru, kai ka ce magani suke mana ko imani ne ba mu da shi. To amma yanzu lokaci yayi, kowa ya fara gajiya. Yan BRICS, daulolin BRICS sun ce ba su yadda ba, za a sake wani new world order, tsarin kasuwanci na tattalin arzikin duniya sabo na daban wanda babu zalunci a ciki. Irin kuɗinka, irin tattalin arzikinka, haka za ka yi kasuwanci. To lallai muna ba da shawara Najeriya ta shiga cikin wannan tsari, a bar America da 'yan arzikinta. In suka ko oho suka ga masifa za su dawo su bi mu. Sannan haɗa kai, mu taimaka malamanmu da addu'a wajen faɗin gaskiya. Lokaci yayi a daina zagin malamanmu. Ba wani malami na gwamnati, ba wani malami na wanda ba na gwamnati ba. Mu riƙe hannunmu mu tsira. Wallahi yaƙin nan ya tsallake inda muke zato. Wani yake cewa target ɗin da ake yi, target ɗin Najeriya ake yi, da an kewaye Najeriya da ku nan. Chad ta yi ku, Niger ta yi ku, Mali ta yi ku, Burkina Faso ta yi ku, Guinea ta yi ku, can in kai gaba Sudan ta yi ku, Central Africa ne ba ta yi ba, ita ma ya taɓa yi, amma kuma yanzu akwai magana akan ta. Ina ake so a je? Mai target Najeriya. Mai jeje Kamaru? Kamaru ba ta da komai, gwara ma Gabon tana da abin da take da shi, amma Najeriya ce target. Musulmi a arewa suna tasiri. Yanzu abin da ya kara musu bakin ciki cewa malaman addini su suke sulhu, wato suna da faɗa aji, su da suke so a yi yaƙi, a kashe musulmi, a daidaita mu, a kakkashe mu gabaki ɗaya, su ƙwace arzikin da Allah ya ba mu. Ashe malamai suna da sai a cikin zukatan mutane, ashe ba su komai ba, kuma insha Allah ba su kuma ba su komai ba insha Allah. To da Allah mu taimaka da addu'a, Allah ya mana maganin wa'annan azzaluman mutane masu jajan kunne, in ma su musulunta, Allah ya yafe musu, ko kuma Allah ya musu daidai kamar da Allah ya hallaka al'umma suka zo kafin su. Sannan masu kuɗin mu da Allah a taimaka, a taimaka bayan Allah. Mun san ana yi, wallahi ana yi. Allah saka da musu da alkhairi, kuma Allah ba ku ikon yin abin da za mu bayar. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.